Koma ya huta. Amma ka ji wani baiwa na Allah. Busirin nan a gidan Annabi aka rene shi. Busirin nan shine wanda matan Annabi ta shayar da shi. Busirin nan ba Balarabe ba ne, a'a, ba Balarabe ba ne, jan fata ne kawai. Amma Busirin nan Allah ya yarda da shi, yana ganin Annabi. Cikin littafin ya buga yabo, ya buga yabo, ya buga yabo, yana cewa: Muhammadun sayyidul kaunaini wa saqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Yana wannan baitin yana yi, yana wannan baitin yana yi, sai zo kan baitin nan: fa mablagul ilmi fihi annahu basharun. Sai ce matukan ilimi a cikin Annabi, ka ce Annabi mutum ne kawai. Yana faɗin wannan, Allah ya mai da shi jahili. Hikiman bata, ilimin bata, lafazin bata, basiran bata, fahimtan bata, saboda bai yi wa manzon Allah ladabi ba. Ka ce ma Annabi mutum ne kawai. Tun daga wancan baitin abin tazakkur, in ka kirgo zuwa nan inda ya tsaya fa mablagul ilmi, sai da ya bacci. Kullum ya zai iya saka waƙan ya rasa. Yana bacci ran nan haka, yana cikin bacci, sai kawai ya ji an tashi. Yana tashi kawai sai ya ga manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, "Busiri," ya ce, "cika baitin naka mana." Sai ce, "Ya Rasulullahi, ai abin minka ilaika." Sai ce, "Ya Rasulullahi, dama naka ne, an kulle famfon, ruwa bai zuwa." Sai Annabi ya ce, "To tashi, ga abin za mu baka, amma kar ka ƙara." Sai ce, "Mene ya Rasulullah?" Sai ka ce wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Baitin nan Busiri na cika baitin kenan kawai sai kwakwalwar ta buɗe. Malamai sun ce daga can zuwa nan in kana karantawa ba za a kwana 7 ba sai ka ga Annabi. To kai ka yadda yanzu a zuwa ce maka ba na Allah ka yadda? Kai ne dai ba na Allah ba. Yanzu dan baka da kuɗi a zamanin Shehu Tinubu sai ka ce ba kuɗi? Saboda Allah ba. Yanzu dan baka da lafiya sai ka ce kuma kowa bai da lafiya? Zai yiwu? To ai dakata inda Allah ya tsaye da kai, ka tsaya a nan. Kar ka yi mamaki kawai, kar ka ce a ai inda kake haka kowa yake. Wallahi ba haka kowa yake ba.
Waye ciki? Waye ciki?
Wallahi ba haka kowa yake ba. Kowa kowa ne, Annabi kuma daban ne. Shi Annabi ba kowa ba ne. Idan ya zama haka, ɗan uwa, jiyan da Busiri yake da Annabi Muhammadu, jiyan da ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa ni a masu yabon Annabi ban daga kowa yatsa, ban jin kunyan kowa. Wa zuhimtu fi hadha zamani wa innani la fi qiratin mimman yarumu Muhammada. Ina ji fa masu waƙa suna matso ni ba, suna so su zo su cimma akan Annabi. Wallahi ban jin kunyan kowa a wannan zamanin akan Annabi. Kowa ya kai, wallahi sai na yi faɗa da kai, sai na ga na wuce ka. Kamar rama darki bishiya ki nabiyina faqad rama amran mustahalan muharrama, kamar rama audul amsi yawman bi aswi. Wane kai in dai ka ce za ka cin mun ne akan Annabi? Sai Ibrahim ce je ka huta, kai ne kai irin naka kawai. Shi yasa ya ce ni masu gidana guda huɗu ne kawai. Ka san mai gidan? Shehu Ibrahim ce a wajen yabon Annabi mutum huɗu nake saurara mawa: Busiri, Hassanu, Ubayyu, Yusufun Nabahani. Kaga mutum hudun nan su ne kawai Shehu Ibrahim ke daga ma gaba akan yabon Annabi. Amma ban da su ba wanda Shehu ya ce ke saurara ma kowa. Wallahi zo mu tafi, ba dai annabin ba ne, ai mai zuwa ka aika don ka isa, zo mu tafi. Shehu ya haddace Alburda tun maulidin gidansu. Shehu ma ke karanta Alburda da kanshi, shi ke karanta da kanshi.
Shehu ya haddace ishiriniya. Shehu ya haddace ishiriniya ya.